To fa, yanzu yanzu Hamdiyya ta ƙara tona ma gwamnan Sokoto asiri. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin da suka wuce kaɗan rikici ya ɓarke tsakanin budurwa da wani gwamnan Sokoto. Shi dai gwamnan Sokoto mutum ne mara haƙuri wanda kowa ya shaida a kan shi. To tun daga wannan lokacin ake ta turka-turka. Wannan turka-turka lalle ya tada hankalin jama'a da dama, inda jama'a suka fito suka dinga toba albarkacin bakinsu, inda wasu suke kiran gwamnan Sokoto kai tsaye suke zagin shi. Don Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ba ko ubana ma ya isa ya ɓaci gwamna ɓaci irin na ƙasƙanci, balantana kuma ni. Sai na ce ai ni ba ɓacin shi ne ba, to waye ce ne misali da shi?
Cikin abubuwan da na koya a rayuwa shine ka zauna da kowa lafiya. Kowa yana da ranar shi a duniya na yadda da wannan abu. Ka zauna da mutane lafiya, sai kaga wasu mutanen wani abin ya haɗa su da wani mutumin, sai kaga kamar sai su dinga ɗaukar abin da girma, wanda yin hakan ba kyau. Baka san gobe me zai haɗa ka da wannan mutumin, baka san a ina wannan mutumin zai taimake ka, baka san wani irin abu ne zai faru tsakaninka da wannan mutumin ba, baka san wani irin alaƙa ne za ta haɗa ku nan gaba a wani waje ba. Amma sai kaga mutane sun rufe idonsu, sun yi kicin kicin, sun daddage, suna yin abu kamar gobe kamar shi kenan. Ba a tunanin cewa nan gaba akwai wani abu da zai iya faruwa fa, wani abu ba zai iya zuwa ya faru da mutumin nan, wani alaƙa mai kyau zai iya zuwa ya faru tsakanina da wannan mutumin da shauransu. Mutane ba sa tunanin wannan. A dinga zama lafiya yana da matuƙar muhimmanci. Sannan abu na biyu da na koya shine ba zai yiwu a ce mutum yana shan wahala a rayuwar shi, ko kuma irin mutum, say for example, yana neman taimako, irin dai rayuwa ta yi zafi da shauransu. Bai za ta iya wannan mutumin yana buga can, ya buga can, ya buga nan, ya buga nan, yana ta dai fafutukan yadda zai haɗa rayuwar shi da shauransu. Kwatsam boom, kawai sai Allah ya buɗa mishi. Kai da kake gefe lokacin da yana shan wahala shi, baka taimake shi ba, baka yi supporting ɗin shi ba, baka bashi wala Allah ko 'yan shawarwari ne, ko kuma wani ɗan taimako ne haka na ƙarfinka ne da jikinka ne, ko kuma da kuɗi ne, ko kuma dai da baki ne, shawarwari irin da ya zamana kana tare da shi, duk baka yi wannan ba. Bayan da ya zo ya gama shan wahala shi kuma ka zo ka ce wai boom, kawai za ka ci wannan arzikin da ya samu lokacin yana shan wahala baka taimake shi ba. Ina tunanin hakan ba daidai ba ne ba. Babban laifi ne ma ni a gurina, babban laifi ne wannan kenan. Ina tunanin zan iya cewa ka so kanka da yawa. Irinsu sai ka ga misali mutum ya gama cin wahalar shi, ya zo yana zuba rowa, sai ka ga an ce ai marowaci ne, ai kaza kaza, kuma lokacin yana shan wahalar shi baka taimaki bawan Allah nan ba, ya ji jiki, ya sha wahala. Kwatsam kuma sai ka zo ka ce za ka ci wannan arzikin, ai ba zai yiwu ba, ba haka ake rayuwa ba. To yana da kyau a ce in dai kaga za ka iya yin wani abu lokacin da mutum yake shan wahala, in dai kaga akwai wani ɗan taimako da za ka iya yi wanda dai kasancewa za ka iya, ba za ka matse ka takura, don ba a so a yi taimako ta yadda za a takura. Taimako ba sai lallai kuɗi ba, dai kana tare da mutum lokacin da ba shi da shi, kana tare da shi, kana ɗan ba shi wasu shawarwari, ko kuma irin in ya nemi wasu ɗan taimako, ka san wane kaza kaza nake, irin wannan abin da irin ɗan taimako dai haka dai wanda dai ba zai gagare ka ba. At least idan kuɗin ya fara zuwa zai ɗan duba ka da shauransu. Wannan kenan, a gyara a wajen tuwa.
Hamdiya Sidi Sharif.
Hamdiya Sidi Sharif. Da da hali in kika fara magana sai ki riƙe, tunda ba nauyi ne da abin nan ba. Ki ba mu labarin. Farko dai, menene kika faɗi? Menene kika yi? A ina ne kika yi shi? A ina ne kika faɗi abin? Menene ya biyo baya bayan kin yi abin ko kin faɗi abin? Muna jinki.
Akwai wata rana da na tashi na tafi Sabon Birni, wani makwabtan ƙauyenmu, wurin wata 'yar uwata Zainabu.
Ke ainihin mutumin ina ce?
Ainihin mutuniyar Munƙi nake.
Wunƙi?
Munƙi.
Munƙi.
Eh, wurin local government.
To.
Sabon Birnin Daji ma wurin local government ne. Tsakaninmu da su tafiya ce ta 150, ɗari biyu.
Naira 150.
Eh, 200. Duk abin da ake garin nan, garin mu ana ji. Mu ma abin da ake garin mu, garin sa ana ji.
In aka kai musu hari kuna ji?
Eh, muna ji in aka kai musu hari. Don ko ranar da aka saka wutar da kuma wani duk harbe-harben da aka yi muna ji. Da yawa 'yan garinmu sun yi gudun hijira. Maza ne kawai suka yi daji suka ɓuya. Da na je garin na je gurinta, da na je gurinta muka zauna muna magana, na je duba yarinyar ta Zainabu da bata da Hawwa da bata da lafiya. Sai nake nuna mata irin abubuwan da nake a TikTok wanda ya shafi matsalar tsaro. Sai take cewa da na zo na yi musu. Sai nake ce mata yanzu wayata ba ta da caji, ta bari idan na koma gida na dawo zan zo mu yi. Sai ta je ta gaya wa mai garin garin. Da ta je ta gaya wa mai garin Mai garin Sabon Birnin.
Mai garin garin ina? Na'am.
Ta je ta sanar mishi. Da ta je ta sanar mishi, sai ya aiko kira na inda take. Da ya aiko kira na inda take, sai na je na same shi. Da na je na same shi, ko da na je gidan ya fita, sai yaron shi guda. Sai nake ce mata, mace, na ce mishi an ce ana kira na.
Amana.
Sai na ce mishi an ce ana kira na, sai ya ce min babansu ne, amma ya fita ya dawo.
Shi waye ce miki
Shi ɗan ɗan mai garin. Ɗan ɗan mai garin. Bayan na dawo Ɗan ɗan mai garin ƙauyen.
Ɗan mai garin. Ƙauyen Sabon Birni.
Ƙauyen Sabon Birni.
Na'am.
Bayan na dawo na zauna inda take, sai take ce mun, "Uwata, ina takardun da na gani hannunki?" Sai na ce mata suna can gida, wallahi abin da za mu yi da shi ba mu ma fara ba. Sai sabon wata saba da shi sannan za mu yi rijista mu zo mu fara. Sai take ce min to idan Allah in muka fara mu zo mu yi musu ƙauyen su. Sai na ce mata ke ƙauyen gana ku ko ni da a'a na zo, wallahi duk wanda yake cikin Sokoto ba zai iya wuce a ci da babaranta na har ya zo Sabon Birni, tun da tafiya ma da kafa kafin titi tafiya ne na awanni in dai ba da babur kake ba. Sai ta ce min to. Bayan na zo na zauna ina nan muna wannan magana da ita, sai ga an koma kirana aka ce mai garin na kirana. Ko da na je sai muka yi magana da shi. Da muka yi magana da shi ya ce in kamo masa ya gani, na kakkamo masa bidiyon da ke page ɗina na TikTok na nuna mar. Sai ya ce Shi mai gari.
Shi mai gari. Na Sabon Birni.
Na Sabon Birni. Sai ya ce na nuna mai. Da ya ce da na nuna mishi shikenan, sai ɗaya ya ce to in zo in yi da babar shi. Sai na ce ba zan yi da babar shi ba, sai dai in yi da ni da shi, shi da annamiji ina mishi wasa dariya. Sai ya ce min to.
Wai ki yi mishi me?
In yi mu yi bidiyon da ni da shi.
Oh, to.
Sai na ce mishi to wayata babu caji. Sai ya karɓi waya ya aika min wurin caji. Da ya karɓi waya ya aika min wurin caji, sai na ce mishi to shikenan, babu takarda da biro da zan ɗauki sunan mutanen da suka taru wurin domin in tabbatar.
A lokacin mutane ma sun taru a gidan?
Mutane sun fara taruwa.
A nan?
A nan ƙauyen gidan mai gari. Sai ya fito da ni ya nuna min wani mutum, ya ce min wannan ɗan tsohon limamin garin ne. An kashe mishi baba kuma an kashe mishi ko ƙane kowa, ga iyalansa nan. Sai ya ƙara ce min shi kuma nan gidan shi ga inda yake ɓoye, har yake gwada min inda barayi suka shigo, shi tsohon, dan tsoho ne sosai, inda yake ɓoyewa.
Shi sarkin.
Eh, shi sarkin, Shi mai garin.
Shi mai garin kenan.
Already kamin mu gama maganan nan mutane sun fara taruwa. Na ce musu to shikenan, yanzu lokacin sallah yayi, kowa ya je yayi sallah, bani da caji. Idan na tafi na ƙara dawowa sai in zo mai. Sai ce in kawo waya ta kai min caji. Ya amshi waya daga hannuna ya bawa ɗan ɗansa wanda muka fara magana da shi da kanshi mai garin ya bawa ɗan ɗansa.
Da kanshi.
Ɗan ɗansa ya je ya kai min caji. Na ce mishi bani da takarda da bairo, ya ce zai sa a bani. Sai na ce to shikenan, kowa ya je ya sallah, idan aka yi sallah mu dawo mu yi. Bayan tun kafin ma na yi sallan aka fara kira na, na ce musu sai na yi sallah. Da na yi sallah na zo na tsaya muka yi bidiyo kan nan. A cikin bidiyo kuma abin da nake cewa, da farko dai ina ganin maganan da na yi ta Ahmad Ali ce, inda nake ta Ahmad Ali, a matsayinka na musulmi, namiji kake mai kishi, a matsayinka na mai hankali da ilimi, ya zaka ci a ce kai ne a gabanka barawo ya shigo har cikin gidanka ya kwanta da matarka ko kuma ya kwanta da 'yarka? A matsayinka na musulmi kuma namiji, ya zaka ji? Sannan na ƙara da cewa wajibi ne ga iyayenmu mata da suke rayuwa a ƙauye, idan aka ce sun samu kafa koya take akan neman ilimi, to su dage su iya ƙoƙarin da za su iya su tabbatar da cewa yaransu sun yi ilimi, domin rashin ilimin shi yake sa ake musu cin kashi a kasuwa ko asibiti ko kuma gurin gwamnati. Babu jahili ɗan kasuwa, kuma babu jahili a asibiti, kuma babu jahili a mulki. Sannan na ƙara da cewa a duk lokacin da barayi suka ƙara zuwa suka ƙona musu ƙauye kuma suka zagaye su da harbi, idan sun rasa inda za su tafi su kwanta, Akwai gidaje 500 da muke da su a Sokoto, ana rabawa ma'aikata. Ba kowane ma'aikaci bane a cikin gidajen. Sannan kuma idan har ba su samu inda suka kwanta ba, su je su kwanta, su je su buɗe su kwanta su shiga. Sai kuma da nake cewa akwai 'yan gudun hijirar da muke da su cikin Sokoto State, da yawansu, matansu da mazansu, matansu manyansu da yaransu matan, na ce suna iya ɗaukar kansu, suna iya ba da mutuncinsu domin a ba su kuɗi su ba wa 'ya'yansu abinci. Sagir ƙanina ba shi da lafiya, yana ciwon kunne haka, kai ne ya yi kumburi, ba shi da lafiya. Sai na tashi na je gurin mominmu. Da na je gurinta sai ta ce mini ga Sagir nan, da Allah in goya mata shi za mu je kemis. Na ce mata to. Muna cikin wannan abin, ta shiga ta yi wanka ta shirya, ni kuma ina zaune rungumi da shi, sai Jafar ya shigo ya ce min a wai Ibro ya ce antinsu na nan. Shi wannan Ibro ɗan ɗan wani hakimi ne kuma shi kuma na ƙauyenmu. Ibro na nan. Sai na ce Ibro ya ce antinmu na nan. Sai na ce mishi lahiya yake nema na, tunda ni dai na san bani da wata alaka da shi. Sai ya ce min wallahi bai sani ba, ya gan shi tare da barayi. Sai na ce mishi barayi? Muna haka sai ga ina Murja ta zo ta ce mini lafiya ake neman ki, wa'annan suwaye? Mota bakin garka da babura, an zagaye gidanmu da bindigogi. Matan gidanmu suna ta sheƙa da gudu suna shiga cikin ɗakunansu. Da na leƙo sai na ga an rubuta a baki a jikin rigar wani daga cikinsu, an rubuta vigilante. Da ya gani zai yunkuri ya shigo cikin gidan, sai wani ya hana shi, ya ce doka ne a shiga cikin gida, tun da dai ba gudu ne ba, gani na fito, a jira ni na fito. Sai akwai wani Yahaya da Ibrahim sun auri ɗiyan gidanmu washe garin ranar da aka ɗora masa aure, waɗanda suka aura ubanmu ɗaya da su, suka fito. Sai kowa ya ɓuya, sai shi ne ya fito. Da ya ga me yake jikinsu, sai yake tambaye su wa suke nema. Suka ce mishi Hamdiya. Sai ya ce lafiya? Aka ce neman ta ake yi a hukumar 'yan sanda, idan ta je za ta ji laifin da ta yi. Sai ya ce to ai takarda ya kamata a aiko a ce ana neman ta. Suka ce ba takarda ba, zuwa suka yi su ɗauke ni. Sai ya ce musu to su tafi da shi, ni sai na biyo shi daga baya. Wani da yake tare da su sai ya ce shi za ya nuna wa aiki, sai ya mare shi. Da ya mare shi sai yake ce mishi me na maka ka mare ni? Sai ya ƙara mare shi, ya ce ko za ka rama? Sai ya ce idan ya ƙara bugun shi zai rama. To da ya faɗi hakan sai shi kuma ya ƙara kai mishi bugu, sai Yahaya ya riƙe. To dama already zagaye suke da gidanmu, kuma wasu tsaye bakin garka. Sai suka hau shi da bugu duka, suka taran mishi. Shi kuma ba zai iya rama bugu gare su ba tunda suna da yawa. Suka yi ta bugun shi dai, sai da suka tabbatar da ya daina numfashi, ya suma ƙofar gida.
Ilaihi raji'un.
Shi kuma wannan Ibrahim wanda aka ɗaura masa auren tare yana zaune kan babur, wayoyinsu sai ya tafi ya ɗauko wayoyinsu da a cikin aljihun Yahaya. Sai suka ce kai ma zuwa kai ka bige mu? Sai ya ce wayoyin shi yake son a bashi ya tafi gida. Sai suka ce, sai wanda ya kawo su Ibrin ya ce ku haɗa shi ku tafi da shi, sirikinta ne, sirikin mamanmu kenan. Shi ma sai suka tuɓe mai riga, suka kama bugun shi, suka ɗarme shi, suka ɗaure shi kamar yadda ake wa rago, haka suka mai.
Irin ɗaurin 'yan bangan nan.
Eh, suka ɗaure shi.
Wanda ke lalata
Suka haɗa hannuwan shi hakan nan, suka ɗarme shi ta baya, suka jefa shi bayan mota.
In aka yi ma wannan ɗaurin, ba wanda jini da ke tafiya a jikinka.
Suka ɗarme shi, suka kaɗa shi bayan mota. Da suka ɗarme shi suka kaɗa shi bayan mota, mutane sun cika ƙofar gidanmu. Yan uwana wasu suna ta kuka, ita kuma mamanmu ta faɗi. Sai babanmu ya shigo ya ce min in shirya su tahi, ga can ga mu nan zai biyo bayan mu. Sai na ce mishi ya zaman shi, ba sai ya zo ba. Ya ce zai je. Na ce kai zaman ka, ba sai ka biyo ni ba, illa kai min addu'a. Sai na shigo na buɗe mota na shiga. Da na buɗe mota na shiga, muka ɗauki hanya. Sai yake ce min, sai yake tambaya ta shekaru na nawa. Ban ce mishi komai ba. Waye ubanki? Nan ma ban ce mishi komai ba. Sai ya ce to su dama a ka'idar motar su ba a shiga har akai inda za a je ba a yi kuka ba. Ya ce su buge ni. Na dama na shi ya fara mari na. Na dafa kunce, sai na yi haka na jingina a jikin wanda yake haguna. Sai ya ce kai da ka bari ta jingina a gare ta ne, son ta kake? Sai ya ɗauki hannun shi, shi ma ya mare ni. Sai yake ce mun, yayi ta zagi na, jaka, jahila.
Ya mace kenan suke duka maza.
Eh.
Ci gaba da magana.
Sai ya ce min jahila, jaka, dabba, ko ubana ma ya isa ya ɓaci gwamna ɓaci irin na ƙasƙanci, balantana kuma ni. Sai na ce ai ni ba ɓacin shi ne ba, to waye ce ne misali da shi?
Na ce to idan har shi da na yi misali da shi zai ci ciwo, su kuma wanda abin yake faruwa a kansu fa? Sai ya ce min to ai da lokacin da Honorable ya sa shi nema na, da ya gani. Ya ce wallahi sai dai ya sa bindiga ya harbe ni, a haƙa rami a binne ni, a ce bandit sun to sun ɗauke ni.
Shi dan bangan ke faɗin wannan?
Shi waɗanda suka zo kama ni, eh.
Ya sa uniform?
Bai sa uniform ba, kayan gida ne a jikin Eh, shi ya jagorance su.
Amma shi ya jagorance tafiyar. Wanda ya ce ba a shiga motar su ba a yi kuka ba.
Eh, shi ya jagorance su.
Bayan ɗaya ya mare ki ta wannan kuncin.
Eh.
Ki kaɗan jingina nan.
Eh.
Ya sai ya zuga wancan ya ce kai da ta jingina da kai son ka take yi.
Son ta kake? Eh.
Son ta kake yi.
Eh.
Shi ma sai ya kwashe ki da mari.
Shi ma sai ya ɗauke ni da mari.
Aka ci gaba da dukan ki a cikin mota.
Eh.
Ga zagi.
Ga zagi.
Kuma ya ce da lokacin da Honorable ya ce a je a nemo ki.
Eh.
Da ya same ki da bindige ki.
Da ya harbe ni.
Sannan a haƙa rami a binne ki.
A binne ni. Sannan kuma da muka gangara za mu shiga cikin garin Wurno, nan ma ya ƙara ce min da a ce lokacin ake tambaya ta, Hamdiya, ana tuhumar ki akan kin yi bidiyo, da gaske kin yi bidiyo ko biki ba? Na ce na yi. An ce kin tara mutanen ƙauye, kin ce kina ba da taimako, kina da ƙungiya. Na ce ta lokacin da suka zo ɗauka ta ba da rana bane, akwai waɗanda suka san shi. Wannan da ya kira shi ya ce min gashi na shigo, wallahi ko bindiga aka bashi zai harbe ni har cikin ɗakin uwata. Don kullum sai ya kira shi ya tambaye shi Hamdiya ta zo, ya ce bata zo ba, amma in ta zo sai kira shi.
Ashe Haƙonki ma ake, ana fakonki ne ma, ana jiran ki shigo gari.
Eh, akwai wani ɗan garin.
Shi waye ya ba da wannan labarin cewa kin shigo garin?
Sunan shi Ibrahim Malami.
Ci gaba da magana.
Sannan muka tafi, da muka tafi muka shiga vigilante, da muka shiga vigilante, na ofis ɗinsu na vigilante, muna shiga sai zai tuɓe min hijabi. Da ya tuɓe min hijabi ya kai ni bayan kanta, sai ya ce a je matan da na tara ina ikirarin an musu fyaɗe, ni bari ya sa a mun, idan ya mun in ya so sai na fito na bada labari.
Eh? Zai sa a miki fyaɗe?
Ban ce Eh, zai sa a mun, idan na mun an mun sai in fita in bada labari. Ban ce mishi komai ba, na kalle shi. Already wai hayya yana kwance, shi ya suma, sun sumar da shi. Sai suka Eh.
Shi wannan surukin naku. Wanda aka yi auren shi jiya.
Eh, sai suka sa Ibrahim, dama shi kuma ba su mai dukan da ya suma ba, amma dai ya ji wuya. Sai suka ce ya cire rigar shi. Sai wani ban san shi ba ya ce oga ba daidai ba ne. Sai ya ce to ku zo ku dake ta, kai da ka ce ba daidai ba ne, kai zaka buge ta.
Ma'ana, Da ya so ya ce wannan ya yi miki fyaɗe kenan.
Wallahi ban san manufarsu ba.
Amma ya ce ya cire riga.
Eh, ya ce ya cire rigar shi.
Bayan ya gama ce miki zai sa a yi miki fyaɗe.
Abin da nake ikirarin a musu, shi bari ya sa a mun. Sai ya so in je in bada labari da dalili.
Sai ya ce masurikin ki ɗayan wanda bai suma ba.
Eh.
Ya ce ya kwaɓa taguwarsa.
Eh, ya kwaɓa taguwarsa.
Shi ne ɗaya daga cikinsu.
Ya ce oga ba daidai bane.
mishi oga ba daidai bane.
Eh.
Inna lillahi.
Sai ya ce mishi to kai da kace ba daidai bane, da kai waɗanda za a bugunta. Suka zo su huɗu ko su biyar, suka sa bulala suka yi ta buguna. Da zan fito sai yake ce min insha Allah wannan ma neman babaki yake, ai na ji an ce babar taki bai da aure. Ni kuma sai na ce mishi idan ya burge ka, eh, idan ya burge ka, ka ɗauke shi ka kai mata ka uwar.
Babar taki ba ta da aure,
Yana riƙe da Na gaya masa ina riƙe da bindiga.
Kika ce mishi? Tafa mata don Allah. Ya kin haihu.
Ina riƙe da bindiga, sai ya ɗauka ya buga min a kafaɗata. Sai ya ɗauke ni ya cilla ni a mota ta baya ɗin nan. Sai yake ce min to ya alƙawaranta min idan har ban yi prison ba tafiyar da za a yi da ni, wallahi duk inda muka haɗu shine ajalina. Dan shi da akan gwamna ya ce wallahi bai san adadin rayuwar da ya ɗauka ba, kuma wallahi billahi lazi Allah shine shaida ta, ba ƙarya nake masa ba, ba ƙage ba, baki da baki ya gaya mun ko lahira. Eh, akan sanadin shi bai san ran da ya ɗauka ba. Eh.
Ya kashe mutane da yawa.
Wallahi haka ya gaya mun baki da baki. Sai na ce mishi to shikenan, ai ita mutuwa manzo ce, kafin ka aika ni maybe kai ta zo gurinka. Sai aka sani mota aka tafi da ni. Da aka sani mota aka tafi da ni wajen 'yan sandan gurin. Da aka ɗauke ni sai aka kai ni bayan kanta, aka cire min hijabi, aka cire min hijabi ne, aka cire min 'yan kunne da komai da yanda ake yi ɗin nan. Aka kai ni bayan kanta aka aje, aka ce a bari wani ya zo. Shi wannan da ya zo sai aka ce mai ga yarinyar da ta ɓaci gwamna. Sai ya ce ba shi da lokacin da zai saurare ni, a kai ni a rufe. Aka ɗauke ni aka kai ni aka rufe. Wani ɗan sanda a gurin yana ta faɗa, ya ce shi bai ga dalilin da zai sa a rufe ni ba, me na faɗa da na cancanci wannan wulaƙancin?
Allah sarki.
Suna ta
A ina ke a ina wannan abin ya faru?
Wurno.
Kafin su kawo ni State CID Sokoto kenan.
Eh, akwai division kenan da kuka je.
Can suka kai ni division.
A nan Ne aka samu wannan bawan Allah mutumin kirki.
Eh.
To Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya raba shi da jin kunyar duniya da ta lahira. Shi ya kalle su ya ce musu bai ga dalilin ma da za a yi miki haka ba.
Eh.
Kuma ɗan sanda ne.
Ɗan sanda ne, kurtun ɗan sanda ne a gurin. Sai ya ce shi bai ga dalilin da za a min haka ba. Sai ya ce to zai je ya sa ni a cell. Ya ce ba zai je ba. Ya cire min hijabi, ya ce wallahi ba zai cire min hijabi ba. Sai ya zo ya ce min, ke cire hijabinki. Ban cire ba. Ya ce mai dan Allah oga ka batta da hijabinta. Ya ce wallahi ba zai bar ni ba sai na cire. Sai ya fincike hijabin ya kai ya buɗe guri ya sa.
Wai Me sunan wannan tsinannen da yake miki wannan gana miki azaban nan ne?
Wallahi ban san shi ba.
Amma shi ne ya jagoranci wannan tafiya da aka yi miki wannan wulakancin.
Shi wanda ya fara ɗauko ni daga gida, shi Wannan ya kawo ma.
Eh, ban da shi. Oh, to marasa mutunci, wannan mara mutuncin ya ba wannan mara mutuncin kenan.
Eh, shi ya kama wancan.
Ci gaba da magana.
Sai aka sani cell. Bayan wasu awanni sai aka zo aka ce waɗanda suke ƙarata sun zo. Aka ɗauke mu aka kai mu gurin shi. Da muka zauna sai ya ce su faɗi me suke so a rubuta. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, daga ƙarshe sai ya ce Eh.
Ɗaya? Da kuka je ina?
Da muka je gurin shi ɗan sandan da ya ce a sani a cell. Sai wasu suka zo suka ce ‘ya'yan mai garin ne. Sai na ce to ai ni ban san su ba, don lokacin da muka yi magana da mai garin ba kai ya gwada min a matsayin ɗan shi ba, wani daban. Sai ya ce mun ai to yanzu shi ya turo. Na ce wallahi ni ban yarda da baba ne ya turo ka ba. Sai ya ce to ko ma dai menene na ji a kotu.
A lokacin baki san mai garin munafiki ba ne?
Wallahi ban sani ba, dan ban yarda shi ya turo shi ba.
Ci gaba da magana.
Sai suka zo suka faffaɗa abubuwa, wai na je garin su na tara mutane, na ce ina da ƙungiya.
Kin ingiza mutane?
Eh, na ce ina da ƙungiya zan taimake su. Sai na ce musu, sai na ce mishi ni wallahi ba ni da ƙungiya. Sai ya ce to me ya shigo da labarin ƙungiya idan har ban ce musu ina da ƙungiya ba? Wane ne shaidata? Na ce Allah da mai garin da muka yi magana shine shaidata, dan na gaya ni ban ce mishi ina da ƙungiya ba. Sai ya gama ɗaukar nasa magana, ya ce ni ma in zo in faɗa abin da na sani. Na faɗa mishi abin da na sani. Ya dai ta zage-zage, ya ce mun Eh, da za a zo a tafi da ni, ya ce min idan har na sake na ce ya mun kaza da kaza, wallahi sai dai sai ya turo an sa ya sa bindiga an harbe ni.
Shi ɗan sandan kenan. Shi ɗan sandan?
Shi ma ɗan sandan.
Cewa in kika yadda kika faɗi abubuwan da ya miki.
Eh, idan an warware, idan na warware, idan Allah ya sa na fita a wannan case, na je na yi bidiyo a TikTok akan cewa shi ya mun kaza, wallahi sai ya sa an kashe ni. In ji shi ɗan sandan. Ban ce mishi komai ba, muka zo aka ɗauke mu.
Ya sa uniform?
Gaskiya da yake da daddare ne kuma lokacin gaskiya hankali na tashi.
To mu je. Ci gaba.
Sai aka zo aka ɗauke ni aka tafi da ni State CID. Ko da na je gurin mutane da yawa da yawa, wanda ya zo ai wannan ce ta zagi gwamna, wannan ce ta zagi gwamna, kowa dai yana faɗan albarkar bakinsa, wasu su ce na yi daidai, masu zagin da su suka fi yawa. Sai aka ɗauke ni Eh, aka kai ni bayan kanta aka aje.
Masu zagin naki.
Bayan wani lokaci sai shugaban gurin sai ya zo. Ya shugaban gurin ya zo ya ce ina wa'inda suka kawo ƙarata? Sai suka ce ga su. Sai suka zo suka faɗi suka ce suna ƙarata ne akan na je ƙauyen garinsu, sai na tara mutane na ce musu su zo, ina da ƙungiya zan taimaka musu ita da abinci, zan taimaka ma 'yan gudun hijira. Da aka gama ɗaukar maganarsa shi ma sai ya tambaye ni, na ce mishi wallahi tallahi ni ban yi da kowa ba. Sai ke cewa in gaya mishi tsakanina da Allah, idan ya bin Qur'ani zan rantse. Na ce mishi zan rantse, ni wallahi ban yi da kowa ina da wata ƙungiya ba. Sai yake tambaya ta to wa ya turo ni? Na ce mishi wallahi ni bani da alaƙa da wani ɗan siyasa babba ko ƙarami, ban ma babu wani ɗan siyasa da na taɓa gani ido da ido dai ko gaisuwa. Na ce wallahi bani da alaƙa da ɗan siyasa. Mutumin da yake ƙauye irin namu bai buƙatar 'yan siyasa su taimaka mai kamin yayi wa kansa abu. Sai yake cewa to in faɗi abin da na sani. Na faɗa mishi shi ma abin da na sani. Sai yake tambaya ta akwai wani cikin garin da na sani? Na ce mishi ban san kowa ba. Tunda ni ina jin tsoron in ce na san wani aje shi ma a ɗauko shi a yi masa abin da aka mun. Sai ya ce min to ga wurin da shi ma in yayi dare yake kwanciya a gurin. Ni ma in je in kwanta, da safe sai a sallame ni na tafi gida. Na ce to, da na je na kwanta.
Shi wannan Kuma wannan ɗan sandan ba ƙaramin ɗan sanda ba ne.
A'a, shi ma dai gaskiya Babba ne a gurin.
babba ne haka. Yana da ofis.
Yana da ofis.
Yin in sai bai ce bai yadda a kai ki a kulle ki ba.
Eh, bai ce a kulle ni ba.
Nan Gurin da nan ga inda yake kwanciya in ya Dare a ofis.
In ya yi dare.
Ke ma ki je ki samu ki kwanta a gurin.
na Kwanta.
Alabashi Washe gari a sallame ki.
Da safe. Eh, sai a sallame ni in tafi gida.
Shi bai san munafurcin da aka riga aka shirya ba. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya fishe shi jin kunyar duniya da ta lahira. Allah ya raba iyalinsa da bala'i. Shi ma Allah ya raba shi da bala'i. Daga 'yan bangan da duk wanda ya sa wa'annan suka yi wannan abin, ya Allah ka nuna musu sun yi kuskure, ya Allah.
Amin.
Allah ka nuna musu sun yi kuskure saboda ya zame izina ga wasu wanda suke koyi da su, ya Allah.
Amin.
Ci gaba da labari.
Da safiya ta waye da asuba, ina gama sallan asuba ana ta knocking. Da na gama sallah sai na tashi na buɗe ƙofa, sai wasu suka zo su biyu, suka ce an ce na fito a canza min gurin zama. Da na suka fito da ni, sai suka kai ni bayan kanta suka aje. Na daɗe zaune gurin, sai aka ce min ana kira na gurin kwamishinan 'yan sanda. Sai na tashi na tafi gurin kwamishinan 'yan sanda. Ko da na zo akwai mutane da yawa a gurin. Na je aka sa na zauna a tsakiyansu. Na je na tsuguna a tsakiyansu, sai yake tambaya ta ya sunana. Sai na ce mishi Hamdiya Sidi Sharif. Ni yan wani gari ce? Na ce mishi Munki, Wurno Local Government. Sai yake cewa ya ji Hausa na ba daidai ba. Sai na ce mishi eh, mun yi zama a Kano. Sai yake cewa to wa ya aike ni na je na yi wannan bidiyon? Na ce mishi babu kowa. Ya ce min ƙarya ne. Na ce mishi wallahi babu kowa. Me yasa na je na yi? Na ce mishi saboda abin nan ake yi mu da iyayenmu mu ake yi mawa, shi yasa na fito na yi magana. To ai tsarin dokar ƙasa bai bani daman na zage gwamna ba. Na ce mishi ni ba zagin gwamna na yi ba, misali na yi da shi. Sai yake cewa idan misalin da na yi da gwamna aka yi wa babana zan ji daɗi? Sai na yi shiru, ban ce mishi komai ba.
Shi kwamishina Kwamishinan 'yan sanda na Sokoto.
Eh, ya gaya min haka. Eh, ya gaya min haka. Na yi shiru, ban ce mishi komai ba. Sai yake ce min menene dalilin da zan ce mutane su je su buɗe gidan gwamnati su shiga? Sai na yi shiru. Sai ya ce min gidan gwamnati nawa ne? Na ce mishi ba nawa ba ne, na gwamnati ne. To nasu ne mutanen da na ce su zo su shiga? Na ce ba nasu ba ne, na gwamnati ne. Sai ya ce to wanda ya je ya buɗe gidan gwamnati ya shiga gidan mu da abin da ba nashi ba ya ɗauka, ya sunansa? Na ce mishi idan ba shi da dalilin da zai je ya ɗauka, ɓarawo. Sai ya ce to a tashi a fitan masa da ni. Sai aka ɗauke ni aka fito da ni waje. Da aka ɗauke ni aka fito da ni waje, aka ce in zauna. Na zauna. Da na zauna, wani ya zo, ban san shi ba. Sai yake ce min ina yarinyar da ta zagi gwamna? Ba kayan 'yan sanda ne a jikin shi ba, amma dai ko ma wane ne, insha Allah babban mutum ne, ban san waye ba. Sai yake ce min ina yarinyar da aka ce ta zagi gwamna? Sai wani ya kawo shi, ya ce wallahi ga ta nan, gashi nan, zagi irin na kaskanci, sai an kamo mama kaji. Aka je aka kamo masa, ya gama kalla. Sai yake tambaya ta da ubanki ne aka yi ma wannan abun zaki ji daɗi? Sai na ce idan ubana ya kwatankwacin abin da ya a zage shi, ai duk ko ubanka ne ba za ka hana a zage shi ba idan ya yi laifi. Sai yake cewa duk inda aka shiga da kin nan bakin ki bai mutu ba, lalle wannan yarinyar zaki iya bandits. Na ce Allah ya kiyaye.
Ko za ki iya Bandit?
Eh, zan iya bandits. Sai na ce mishi Allah ya kiyaye. To daga nan waɗanda suka sa aka ɗauko ni aka shiga da ni, sai suka ƙara fitowa da ni, aka ce a wuce da ni kotu. Da aka tafi da ni kotu, sai aka ce min ana ƙarata wani mutumi ko Aminu ko waye dai wanda ya tafi da ni gurin alƙalin. Aka tafi, da aka tafi da ni.
Akwai inda kika ɗan mance.
Eh.
Sanda aka ce kawai a kai ki prisoner.
Eh,
A kai ki gidan Gidan gyaran hali kai tsaye.
gyaran hali.
Sai wani ya ce a'a, ai wannan alkali ne, sai dai a ɗan san
Eh, shine wanda ya ce zan iya bandit. Sai ya ce to ai wannan kamata ya kai tsaye a kai ta prison. Sai ya ce masa to ai yallaɓai, wannan alkali ne yake da wannan hurumin, shi zai yi.
To dalilin kaita muje.
Sai aka ɗauke ni aka kai ni gurin alkali. Da aka ɗauke ni aka kai ni gurin alkali, sai muka je aka karanta min ƙarata da harshen Hausa. Sai ake cewa, ake tambaya ta, "Hamdiya, ana tuhumar ki akan kin yi bidiyo, da gaske kin yi bidiyo ko biki ba?" Na ce na yi. An ce kin tara mutanen ƙauye, kin ce kina ba da taimako, kina da ƙungiya. Na ce.